A duk lokacin da na ji gwamnati tana ɓaɓatun cewa tana so ta yi yaƙi da 'yan ta'adda ko tana so ta kawo tsaro da zaman lafiya, amma kuma ban ji tana ambatan bokaye a cikin jerin 'yan ta'addan da take yaƙa ba, nakan yi mamaki sosai kuma nakan ji a raina gwamnati ba da gaske take ba. Bokaye su ma 'yan ta'adda ne, ko ma ce su ne iyayen 'yan ta'adda. Kasancewar mafi yawan ayyukan ta'addanci da suke faruwa a wannan ƙasar tamu da ma ko ina na sassan duniya, za ka samu mafi yawa 'yan ta'adda bokaye su ne manya-manyan iyayen gidan waɗancan 'yan ta'adda, ko da su riƙa ba su wani sihiri da sunan laƙani ko layar zana wanda zai hana ƙarfe ya kama su ko bindiga ta kama su, ko kuma in jami'an tsaro sun biyo su su ɓace. Da yawa daga cikin ɓarayi da ake fama da su, ɓarayin daji da sauransu wanda suke gagara, za ka samu ba sa rabuwa da wani sihiri ko wasu aljanu da suke amfani da su, waɗanda duk aikin boka ne, ta yanda idan jami'ai suka tunkaro inda suke suna iya ɓacewa, ko kuma kafin su zo ma shaiɗanun za su sanar da su sannan su ɓace daga inda suke don gudun kada a cin musu. Sau nawa ne a wannan ƙasar tamu ake kama rukunai na masu laifi, kowanne in an kama sai ya ce ai boka ne ya sa shi. A kwanakin baya kun ji labarin yadda wani boka ya nemi a samo masa fararen mata ya zina da su, zai ɗebi maniyinsu don ya amfani da shi wajen ya ba wa wasu ɗalibai 'yan makaranta sa'ar cin jarabawa a yanda yake riyawa. To duk irin waɗannan abubuwan sun isa su koya wa gwamnati darasi akan ta riƙa yaƙi da bokaye, ta yi musu hukunci. Aƙalla idan bata kashe boka ba, ta riƙa kama boka ta ɗaure. To balle ma kuma a addinin Musulunci ma abin da aka nuna hukuncin boka shine a kashe shi. Idan za ku iya tunawa 'yan uwa, 'yan watannin da suka gabata an sha samun kes ɗin kashe ƙananan yara, sai kaga an kama yarinya mace da bata wuce shekaru 5 zuwa 6 ba an ƙwaƙwale mata al'aura. Haka ce ta faruwa, ko kuma an mata fyaɗe kuma daga baya aka yanka ta aka kashe ta. Duk waɗannan abubuwa fa aikin boka ne. To kuma ma dai ga wani abun mara daɗi irin wannan wanda ya faru a jihar Bauchi, a inda aka kama wasu samari guda biyu da laifi, ko mu ce da hannu dumu-dumu wajen a laifin yankewa wata yarinya ƙanƙanuwa al'aura. Wannan mugun abu ya munana sosai. A yayin da jami'an tsaro suke tattauna da su, sun bayyana cewa boka ne ya sanya su suka yi wannan aika-aika. Kai tsaye bari in sanya muku bidiyon tattaunawar da jami'ai suka yi da waɗannan a ɓata garin matasa a ofishin 'yan sanda.
Rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi dai na ci gaba ne da samun nasarar bankaɗo waɗanda ke da hannu wajen yanke al'auran yarinya 'yar shekara 6 da ke ƙaramar hukumar Jama'are a jihar Bauchi. Abdulkadir Wada, ɗan kimanin shekara 20, shi ne mutum na biyu da aka kama bisa wannan laifi. Ya amsa laifinsa a idon duniya, inda har ma ya yi nadaman aikata wannan laifi.
Dalilin da ya sa muka aikata wani aiki, wani malami ne ya samu muka aikata.
Malami ko boka?
Boka. Ya ce mana idan har mun kawo nan mafitsarar za mu yi kuɗi. To, mun yi magana da shi malamin da ni da abokina Waldi. To, akwai wata rana da muka fita da safe akan mun fita neman wani abun. Mun nema, mun nema har ita mafitsaran yarinya. Mun nema, mun nema har sati guda ba mu samu ba. Mun koma wurin malamin, sai ya ce mana ya kira rufanai sun yi magana akan cewan ai ya ga cewan muna neman abun. Don haka an ƙara mana kwana 3. To a cikin kwana ukun da aka ƙara mana, mun yi kwana 2 muna nema dai ba mu samu ba. A kwana na ukun da ya cika shine mun fita mun je mota anguwa da ake kiranta Kwata a anguwan a Jama'are. To da muka je mu Kwata, sai muka ga wasu yara su biyu, babba da ƙarama, sun siyo garin kwaki a hannunsu. Da suka siyo garin kwaki, sai shi abokina sai ya kira su, ya ce ta zo zai aike ta. Ya babbar ta ce ita bara ta zo ba, aikanta aka yi. Sai ya ce ƙaraman ta zo ta. Da ya ƙaraman ta zo ta, ya tura ta wani gida, ya ce ta kira mar Maryam. Da ya ce ta kira masa Maryam, bayan ta tafi sai na ce masa akwai Maryam a gidan ne? Sai ya ce babu Maryam. Yarinyar da ta dawo, dama kan ta dawo ya umarce ni da cewa in ta dawo kawai na kama ta na shaƙe ta, akwai wani kango a bayan gidan in shigar da ita. To da na dawowa ta ce ba Maryam a cikin gidan. Tana dawowa ni kuma na kama ta na shaƙe ta, na shiga da ita gidan. Yana waje yana tsaye yana dubawa, yana shigowa na shaƙe ta tana ƙasa tana burburwa har ta daina motsi. Ya ɗaga hannunta, hannunta ya shika. Sai zaro kansa yana cikin yankewa mafitsaran. Shi abokina Abdurra'uf Adamu gashi nan a kusa da eh. To yana cikin yankewa sai ga wani almajiri. Almajirin yana shigowa, shi bai gan shi ba.
Ni na gan shi. Sai na ce masa ga na wani almajiri fa ya gan mu. Shikenan sai ya ce to mu gudu. Muka tashi muka fita da gudu, amma kuma dama kan mu shiga cikin gidan akwai yarinyar da ta gan mu, ta san mu. Ba a ƙayyade yadda za a ba mu ba, an ce dai in muka kawo za mu yi kuɗi ne.
To kuɗin kamar taya ne za shi wanda ya sa ku yin zai ba ku kuɗi ne ko kuma kawai za ku yi arziki a duniya?
To ‘yan uwa, ta ya za a yi al'umma da ta lalace da irin waɗannan laifuka Allah zai ji kanta? Ta ina ne Allah zai mana rahama? Don me Allah ba zai sallada kowane irin azzalumai su riƙa gane mana mugunyar azaba ba? Matuƙar a cikinmu akwai ire-iren waɗannan mutanen, kuma masu sa su aikin ana kiransu da suna malamai. Babu shakka bokaye su ne mafi sharri kuma mafi hatsarin 'yan ta'adda da ke rayuwa a tsakankanin al'umma, amma kuma hukuma ba ta mayar da hankali wajen yaƙi da su ba. To ta ya za a yi ma hukuma ta tsaya tsayin daka wajen yaƙi da 'yan ta'adda bayan wasu daga cikin hukumomi 'yan siyasa ne? Su ko 'yan siyasa daga cikinsu akwai waɗanda suke zaton cewa ba zai yiwu su ci mulki ba, ba zai yiwu su kai ga hawa kujerar mulki ba har sai sun yi sihiri, sun bi bokaye da 'yan tsubbu. To saboda haka muke kira ga gwamnati, ku sani cewa addinin Musulunci wallahi shi ne kaɗai, tsarin addinin Musulunci shi kaɗai ne zaman lafiya. Ku bi tsarin nan da Allah ya zo da shi, sai ƙasa ta zauna lafiya. Ko da ba za ku bi 100% ba, ku yi koyi da wasu ƙasashen da suke kamanta. Ta za a yi a ce a ƙasa irin Najeriya irin wannan tana faruwa, kuma a ce a ƙyale bokaye ba za a riƙa ɗaukar mataki a kansu ba? Yanzu ku duba ku ga addinin Musulunci ya ce haddu sahir darbuhu bisayf, hukuncin boka shine a fille masa kai. Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yar gidan Sayyidina Umar, Hafsa, tana da wata kuyanga, sai ta gano cewa wannan kuyangar ta mata sihiri, kai tsaye ta sa aka kamo ta aka fille mata kai. To kaga tsarin nan da addini ya zo da shi na a kashe bokaye shine zaman lafiya. Allah kaɗai ya san irin adadin ayyukan ta'addanci da zaluncin da suke faruwa a duniya ta dalilin boka. Yanzu Allah ku duba wannan rashin imani, yarinya kankanuwa wacce bata san inda kanta yake ba, sun yaudare ta, sun shigar da ita cikin kango, sun danne ta, sun makure ta har lumfashinta ya bar jikinta. Ranta ya bar gangar jikinta, ta ce ga garin ku nan. Sannan suka sa wuƙa suka yanke mata al'aura. A zaton su za su sha, saboda neman duniya suka yi wannan, to yanzu ga su sun zo hannu. Waye ya sanya su boka? Kamata ya kai tsaye a je a damuƙo wanda ya ce su yi ɗin. Kuma idan an kama shi, kar ma a ce za a je ko ina, dandanan a gaggauta kashe shi. Domin nan gurin su su kaɗai aka kama. Wa ya san irin adadin rayukan da wannan boka ya sa aka salwantar? Wa ya san irin mutanen da in an ƙyale shi nan gaba zai dilmiyar ya sa su ci gaba da aikata irin waɗannan ayyukan ta'addanci? To sannan babban abin takaicin shi ne an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Masu laifi nawa aka kama a Najeriya ba a yanke musu hukunci ba? In ma an yanke, ba a yanke hukuncin da ya dace ba. Wace irin ƙasa ce muke rayuwa a ciki? To saboda haka muna kira da babban murya ga hukumomi da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen zartar da hukunci akan masu laifi da su ji tsoron Allah. A shiga cikin lamarin nan a duba da kyau, a zartarwa da waɗannan mutanen hukuncin da ya dace da su. Ba wai iya gwamnoni ba, a'a, hatta gwamnatin tarayya wajibi ne ta shiga cikin wannan lamari. Ba magana ce ta jihar da abin da ya faru kaɗai ba, a'a, hatta gwamnatin tarayya. Wannan abin ba abu ne da za a yi shiru a kansa ba, ba abu ba ne da za a ƙyale, rai rai ne. ‘Yar mutane iyayenta suna santa, suna ƙaunarta, sun gama ɗaukar ɗawainiyar rayuwarta, daidai lokacin da ya kamata ta girma a gabansu, su samu sanyin idaniya da ita, wani azzalumi ya janye ta daga kan hanyar da suka aike ta, ya kai ta cikin kango, shi da abokinsa su yi mata kisan mummuke, su yanke mata al'aura, kuma a zo a ce a ƙyale wannan ko a ce a ɗaure iya ɗauri kawai. Ta ya za a yi Allah ya ji tausayin al'umma da take irin wannan hukuncin? Kama daga kan gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi da dukkan waɗanda suke da faɗa a ji, ina so a isar da wannan saƙon zuwa gare su. Wallahi rashin zartar da hukunci akan wanda suke laifi shine asasa duk abin da yake faruwa a Najeriya. Rashin kashe 'yan ta'adda, rashin kashe wanda aka kama da laifin kisan kai, ko wanda ya cancanci a kashe shi a ƙi kashe shi a Najeriya. Tafiya akan tsari irin wanda mayaudaran 'yan demokuraɗiyya suke wa mutane na cewa wai idan mutum ya kashe rai aka kashe shi, wai an yi asarar rai biyu kenan. Wannan yaudara ce ta Yahudawa. Yaudara ce, abu ne da ba wai magana ce ta tsarin mulkin demokuraɗiyya kaɗai ba, a'a, iyayen demokuraɗiyya ɗin Amerika da Rasha da Faransa da Isra'ila da dukkan wata ƙasa ta Turawa da duk wata ƙasa ta Maguzawa da kafiran duniya ba za su yadda ba a kashe musu ‘'ya'yayensu kuma a ce a ƙyale wanda ya wannan kisan da sunan cewa a raya wani ran. Me yasa Amerika take yaƙar 'yan ta'adda da take cewa 'yan ta'adda ne suna zub da jinanan mutane? Sai ta ƙyale su, ta ce a ƙyale iya adadin da sai kashe ma ya isa su, ba sai an kashe su ba. A'a, tana yaƙar su ne saboda ta san cewa idan ta ƙyale su za su ƙara kashe wasu rayukan.
Wannan fa a ƙasar ta kenan. To yaya kuma a sauran wasu ƙasashen duniya wasu mutane suke jin tsoron zartar da hukunci akan masu kisan kai dan kawai kada ko Amerika ko wata ƙasa ta yi magana ta ce an zub an kashe ran mutane ba da haƙƙi? Saboda haka muna kira da babban murya ga mahukunta, in dai da gaske kuke so kuke Najeriya ta zauna lafiya, a riƙa kashe duk wanda aka samu da laifin yin kisan kai. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ga mutum ya kashe rai ba, musamman a ce gashi ƙato da shi ya samu yarinya ƙarama ya kashe, kuma a ƙyale shi, kuma a ce wai ana so ƙasar ta zauna lafiya. Babu magana zaman lafiya a cikin ƙasar da ake irin wannan. Da wannan ne muke cewa dukkan wanda yake da haƙƙi wajen azartar da hukunci akan waɗannan masu kashe mutanen ya ƙi, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ka sallada azzalumai akan iyalansa su kashe iyalansa, ya ɗanɗana ya ji irin abin da mutane suke ji. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ji kan wannan yarinya, ya kuma ba wa iyayenta da danginta haƙuri. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kuma farkar da gwamnati, ya farkar da hukuma ta riƙa yin hukunci akan ire-iren waɗannan 'yan ta'adda. Ya Ubangiji, ka ba wa ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya. Allah ka yaye mana waɗannan musibin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.